أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Yau Asabar, 17 ga watan 10, shekara ta 2020. Ya zama 29 ga watan Safar, hijira na 1444 na inin Asabar. Gafara da kake ma bayi cikin wannan wuni kai mana. Tsarin da kake wa bayi cikin wannan wuni kai mana. Ɗaukakan da kake ma bayi cikin wannan wuni Allah kai mana. Dukkan kariya da kake ma bayi cikin wannan wuni kai mana. Wadata duniya da lahira kai mana don albarkar Alƙur'ani. Kai mana kariya da talaucin wannan sarari da wancan sarari. Allah kar ka kunyata mu a nan, kar ka kunyata mu a can. Kai mana yadda kama Annabi Ibrahim, wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Ka biya mu a nan, ka biya mu a can. Sai mu saurare shi. Yace bismillahir rahmanir rahim. Sai ya zo da wasu kalmomi guda huɗu. Wannazi'ati ya ce garqa, wannashidati ya ce nashida, wasabihati ya ce sabha, fasabiqati ya ce sabqa. To sai maluma suka yi fassara guda biyu. In muka yi kai sai ka duba wanne ne ya yi maka daidai, ka ɗauki kayanka. Maganar cire rantsuwa, ni da kai mun riga mun cire rantsuwa. Idan aka ce naza'a shine kamar ka sa tinci a cikin kusa ka ciro wani abu, shine kayi naza'a. Idan aka ce nishadi, a ce ai yaro na jin daɗin nishadin rayuwarsa, saurayi ne bai da hankali. In an ce wasabi hati shine ninkayan rayuwa, sai ka kwatanta da ruwa da saurayi a bakin kogi yana ninkaya. Fasabiqati sai ka gwada da doki da abokin mai doki, Kabiru ya hau, Abubakar ya hau, sun hau dawakin su sai gudu, wannan ya tsere wannan. To duka iyayenmu malamai suka ce a'a, wannazi'ati Allah yana rantsuwa ne da mala'iku masu cire ran kafirai, sai ce garqa da tsanani su nutar da matsiyacin cikin wahala. Malama suka ce a wannan shi daki na shidan Allah yana rantsuwa ne da mala'iku masu karɓar ran mumini cikin nishaɗi, yana jin daɗi har a zare ransa. Ana tafiya tare? Wasabi haji sabha, malama suka ce Allah yana rantsuwa ne da rayukan muminai lokacin da mala'ikun da suka zo suna karɓar ransu, suna tafiya da ran cikin ninkaya, kamar ana ninkaya a ruwa haka mala'iku suke fuffuke suna tafiya da ran mumini. Suka ce har yanzu ci gaba da rantsuwar fasabiqatu sabqa, mala'ikun nan suna tsere, wannan na ƙoƙarin kaiwa, wannan na kowai riga da wannan. Wannan ita ce fassara wadda ake cewa gado. Duk mai fassara irin wannan zai maka shi ya gada daga wajen Malam Ibrahim Algasa. Malam Ibrahim shi ya tura ma dan Borno ya kawo da shi, dan Borno ya dora wani a kawo, aka je can angon na iya da shi. Aiki kenan. Ba za a ci gaba da wani abu ba. Wannan shine aka sani, shine kuma in ka saba ka zo da sabon abu. Su kuma 'yan sayis malaman Qur'ani na yau suka ce a'a, wannan zi'ati yana daga cikin mu'ujizojin Allah. Taurari waɗanda ke ciruwa kana kallon su a sama, kana kallon wani tauraro zai cika, amma can an jima garkan sai mu tafa ga inda yake ba.
Suka ce wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Ka daga ido ka dubi sama, kana kallon tauraro, kaga tana zuwa, kaga an ciro ta ta shiga cikin giragizai baka sani. Wannan shida ci na shida da kuma taurarun da kake kallo a sama yana daga cikin ayoyi, suna tafiya, suna lulluyewa, suna ɗagawa, suna lulluyewa, suna ɗagawa, suna cikin nishadi. Wasabi haji suka ce da kuma taurari masu ninkaya cikin sammai. Fasabiqati suka ce da taurari waɗanda suke ƙoƙarin tserewa. Fal mudabbirati amran, dukkan wannan abin da muka faɗa maka lamuran Allah da yau da shi gobe ba shi, jibi kwakwai, gata kwakwai, gata kwakwai, citta kwakwai, wataran ba sama ba ƙasa ba mutane cikin sammai da ƙasai, sun koma hannun wanda dama ke hannunsu.
يوم ترجف الراجفة.
Yawa! To suka ɗauki wancan fassara na farko, suka ce kaga na farko suna maganar lahira, haka yake, an rantse da ran mala'iku masu cire rai da tsanani, masu waye da sauƙi, da masu tafiya, masu tsere. Sai ce yawa akwai kunin da tarjifu arrajifa, mai girgiza zai girgiza kowa, rannan kowa zai tashi, babu wanda zai rage cikin ƙasa. Yauma tarjifu, in ce tarjifu girgiza za, iza zulzilatil ardu zilzala. Arrajifa mai girgizawa, sannan za ta girgiza duniyar, ƙasar za ta tashi.
تتبعها الرادفة.
Ba wai dadewa za a yi ba, ta tabawa za ta biye da ita radifa, busan farko an mutu kowa cin, ba za a daɗe ba, busa na biyu sai ta biyo kuma kowa sai ya tashi. Fasa ikaman fil samawati wa fil ardi, haka Allah ya ga dama, wanda ya ga dama ba haka Allah ya ga dama. To ran yaya Modibbo?
قلوب يومئذ واجفة.
Qulubun akwai zukata yawma izin aran nan wajifa khaifatun, ta cika da tsoro. Qulubu zukata yawma izin aran nan kai inda kaga ba sama ba kasa, kuma ran nan kuka ido biyu da mala'iku, wajifa akwai tsoro ya tabbata wannan rana Modibbo.
أبصارها خاشعة.
Qulubun wannan zukatan da yawma izin wajiba take cike da tsoron nan, absaruwa ƙwayin idon ta ma in ka gani kashi a ya kaskanta a walakance ke wannan rana.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
To don karka ce kai ne mumini, sai Allah ya ce a'a, baka cikin wannan harka. Ya kullu masu faɗi a duniya da ka gama musu wa'azi, ka ce in an mutu za a tashi, waɗanda suke cewa su ne kulubun din, suka ce a inna yanzu mu lamar duduna za a iya juyar da mu fil hafira, mu taka kafan mu bayan mun mutu, an ɗaure manyan yatsotsin, an kwantar da mu, mun zamo ƙasa, anya kuma za a sake tada mu? In a ce hafira ko fato irin na doki, sai aka aron shi zuwa gare ka. Ya kuluna aqinna lamar duduna, anya za a juyar da mu, raddu juyarwa, fil hafira zuwa kafan mu ya taka ƙasa, in ma zai yiwu kan ba dai mu ba. Kaji manya.
إذا
Na'am.
كنا عظاما نخرة.
Suka ce a iza kunna, idan mun kasance izaman kasusuwa, amma kasusuwan wanda ba za a iya ɗauka ba, nakira ta jiddige, ta lalace, ta bi ƙasa, mu zamo kamar haka kuma a yi tsawa mu sake a tada mu, zai yi wahala.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Kaji magana. To wannan su ne qulubun yawma izin wajifa absaruha kakiha. Qalu suka ce tilka kai tilka wancan labari da ake kai ka je wurin kana jin maganar da suke faɗa ko bayan an mutu za a tashi, an zama kashi. Idan wancan labarin a mutu a tada mu, karratun maimaitawa, karrataini karratun karrataini karratun maimaitawa, asira bai yiwa, ba wai a tabewa ba, ba ma zai yiwu ba ne, cikakken magana ne a ce ma dai in an mutu za a tada mu har mu taka kafan mu kasa, suka ce kai bai yiwuwa. Akwai ansa.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Gaba, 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 gaba. Na gode. Allah ya ce ka ji maganar banza Muhammadu. Fa inna ma hiya zajar, tsawa ne fa. Wa ma amruna illa kalamhil basar. Fa inna ma hiya kawai ba zajaratu tsawa ne fa.
Wahidatu ɗaya ne za mu yi tsawa shikenan. Fa izahu za ka gansu bi sahira suna hira akan kasa. Fa izahu za ka gansu bi sahirat suna kan kasa ana ta hira kuma ba wanda zai ga wani ya ce bai gane shi ba. Kaga ciyaman ka ce eh wannan kai kama da ciyaman da muka zauna makaranta Qur'ani har ya kake shine. Kaga wani dai ka ce wai ka ce kai kamar na san ka. A'a, zajaratu tsawa ce wahidatu tilo fa izahum bisahira sai dai ka gana hira kuma. Ko ka yarda mu mun yarda. Ka karyata wannan da kai da shi ya riƙe. Aha.
هل أتيك حديث موسى؟
To kaji Qur'ani Sulaiman yana magana da Annabi Muhammad. To shi Annabi Muhammad zai samu nashi magana kuma yayi da wasu. Yace hal ataka, hal ateka, shin ya zo maka? Yana magana Allah na gaya ma Annabi Muhammad, hal ataka, shin ya zo maka? Hadithu kaji da ya zo sai ce hadithu Musa, labarin Musa. Domin an yi Musa ba Muhammadu. Muhammadu ba shi. Saboda haka in ba Qur'ani ya ba da labarin ba, yanzu aga wani saurayi mutumi na a gabana. Ya baka labarin Sardauna da rayuwar Sardauna da irin riguna da Sardauna ke sawa. Ko ya karanta a littafi sai dai ci kaga hoton Sardauna. Amma ba da labarin abin ba shi ba. Sai dai iyayenmu ni ma gani na yi. Kaji, har ataka hadisu Musa, zancen Musa ya taho maka Muhammadu.
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
To kaga annabi Muhammadu bai je Misira ba. Shi a Makka yake, ga tekun tsakaninsu da Misira. Yace kuma baka aka yi iznadahu rabbuhu, lokacin da ubangijin Musa ya kira shi, ashe zuwa wurin ma kiransa aka yi. Kuma a ina suka haɗu? Bilwadin, wani kwari. Yaya kwarin? Akwai daga al-muqaddas wanda aka tsarkake kwarin. Shi kwarin kansa an tsarkake shi. To mutanen wurin ya suke kiran wurin? Duwa. Na barka lafiya.
اذهب إلى فرعون إنه لطغى.
Kai Muhammadu, kar ka ɗauka kai ne farkon mai wa'azi da na saka aiki. Ina son gaya maka, kakanka Musa mun tura shi aiki. Muka zo Musa na zuwa muka ce to ba zama ya kama ka ba. Ka tafi zuwa ga wajen Fir'auna ne, izhabu ila Fir'auna, ka tai ga Fir'auna. Innahu shi Fir'auna daga ya wuce inda muka ce a tsaya, kaman kai ne ka bar Qur'ani ko ka hada Qur'ani da wani littafi ka zama daga. Aha, da kaje.
وقل هل لك إلى أن تزكى.
Da ka isa bayan gaisuwa kawai fa ka ce hallaka kana da buƙatar ila an ta zaka, yana buƙatar ka tsarkaka wannan harka taka, ya kamata ka tsartu ka waraka. Kamar malaman mu ne zaure a cike an zo an yi qawaidi, an yi adari, an yi ishmawi, an yi lawwali, an yi mai kai ba ko da ka zo sai ka makale a gefe kana jin ana ta tabargaza sai da haƙari har ga ta yana kamata dai ka gyara kaga kalloran nan. Wani ma zabura zai yi tukun ya danne ka, sai dai malam ya ci a gaban shi kamar ne. To kaga ka samu kariya daga Allah. Da an ce maka ta lalle to shi kenan ka samu kariya. Hallaka tana da buƙatar ila an ta zakka, ka ɗaura tsarkaka ka zama mutumin kirki.
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Kai jahili ne Fir'auna, wa ahadi yaka zan kinsa ka in shirya da kai ila rabbika, ka je wajen Ubangijinka, don kai ba Allah ba ne, ka taka sha ka ɗaura tsoron Allah.
فأراه الآية الكبرى.
Fa'arahu Musa ya gwada masa al'ayatan alamomi, al'ayatan alamomi al-kubra manya-manya, kamar da Qur'ani ya nuna mana aya manya-manya, a taka shi ya cinye mutumin, a zo kai masa hari a gan shi akan ice, naka littafin da mai littafin su ƙone.
فكذب وعصى.
To bai ci nasara ba, ya yi fiyar. Faka zama Fir'aun, sai Fir'aun ya ce ƙarya kake.
Wa asa fir'aun, sai fir'aun ya saba.
ثم أدبر يسعى.
Kuma sannan albara ya ba da bai ya tsaye aiki ya taro masa masu sihiri da mutanen duniya suka haɗu.
فحشر فنادى.
Fili ya haɗu ya kankama in ji Allah. In ka ji Allah ya ce an haɗu, an haɗu, ba hashara. In da ka ji Allah ya ce an haɗu, to an haɗu. Fanada fir'aunu, sai fir'auna ya yakuwa, ya yakuwa don ya nuna matsayin kansa inda abu yau da ya yi da Abasha. Ɗaya ya faɗi ya bar ɗaya. Aha!
فقال أنا ربكم الأعلى.
Faƙala fir'aunu, ya ce ɗan taro, ku rabu da Musa da ya ce muku an yi Allah, sabo ne, ana ni da nake magana. Rabbukumul a'la, ni in ma da wasu kan ƙananan alloli na dawa da gero da masara da wake da turmuku da wane ne, to ni ne a sama. Ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku, mai renonku, mai tarbiyyantar da ku, mai azurta ku, ni ne Ubangijinku. Na sama can.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Ya daɗe malamai sun ce da wancan magana ya da ya taɓa cewa ruwan Misira ma tana tafiya ne a ƙarƙashin mulkinsa. Amma Allah sai ya ji, sai ya jingina ko zai samu ɗan inuwa ya tuba. To na dai Fir'aunu fi kauni. Ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Allah bai ce masa komai ba, kasan Allah. Ya ƙara lafiya ma ya sha tukunyan giya uku, a ce kai da ɗaya ke sha, ce yanzu ai uku ne. Sai ai wani ya samu lafiya. Shi ya ɗauka wani abin arziki ne. Shiri ake mar akan mai. Fa akazahu Allah, sai Allah ya kama shi. Ka ji nakalan azaba, nakalan akhirati, da wannan kalma na ƙarshe ana rabbukumul a'la wal ula, da wancan yayi da na farko, Allah sai tattara ya kama shi. Ba haka yake ba, kai zaka ce Fir'auna, ai kai ba ka yi. Kai ta laifin, kai ta laifin. Ranar na ƙarshe zo sai a hada shi kenan. Sai daga ga wasu mutane sun tsaya akan ga ana Allah ya gafarta masa, shi ko Allah ya san dan wuta ne. In
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Kaji ai, kaji maganar nawa ai. To ai kaji maganar nawa kai da kace ba haka ba ne. Yace inna fi zalika, cikin damkan Fir'auna la ibra. Akwai mai common sense, ya kamata ya amfani da common sense din shi. Eh, ka tuna abin lura ba an ce la ibra shine kana tafiya kaga wani bala'i ya faru. Bala'in ya girgita ka, to da kai ake yi. Idan kana da wani sauran kayanka da baka gyara ba, ka gyara su. In kana kan gyara Malam Abubakar, ka ƙara gyara. Shine la ibratan, abin lura ne. Liman yakhsha Allah, ga mai tsoron Allah. Yadda maka ma Fir'auna, an ba Fir'auna fili ba. Yayi takara yadda ya kamata. In ka je kaga kabarin gogan da irin gine-gine kabarin su da suke yi, sun sha shagalin su ba, da irin ginin su na jiya. Ka tuna ko wani kwanaki ma can aka ce an ana tonon meye, sai aka samu wani kabari ya fi girman masallacin nan. Wani Fir'auna ne, ƙaramin Fir'auna ne daga cikin wanda bai kai wancan ba. An same shi ko ina an sa makuba a jikinsa, ga gwal nan an rufe shi da shi gaba ke ɗaya, ƙaramin Fir'auna ne. An ba su dama, amma ranar da ya camke daman ya ƙare. Aha. Yayi, yayi.
أنتم أشد خلقا السماء.
Aha.
بناها.
Allah tambayan mu yake yi, a antum yanzu ku mutanen Muhammadu, a antum ku mutanen Fir'aun, a antum ku halitta, a shaddu ko kuka fi tsananin halkan halitta wajen ƙarfi da girma da daɗewa, amin sama ko kuma sama. Da ya zo ma sai ya yi gori sai ce banaha da na gina ta, da sama mace ce, banaha da na gina ta, ni na gina sama. Da kai ogan naka da kake daga kai sama, da sama da shi da sama ƙarfinsu da ne. Rafa'a.
رفع سمكها فسواها.
Na gode. Rafa Allahu. Allah ya ce na daga. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida. Eh, wannan pastor wancan continue. Rafa Allahu. Allah ya ce na daga Samka harufinta na daga can kuma fasawa na daidaita ta dibakan kuma wani bai fi wani ba. Magana cewa a hadisin ka na Fatahul Majid na ƙarya, in an ɗauki sama na ɗaya, in aka jefa sama na biyu, kamar a ɗauki taro a jefa a daji. In an ɗauki na biyu aka sa a na uku, kamar an ɗauki taro an jefa a daji. A Fathul Majid, littafin Ahlus Sunna, arna masu cewa sun fi kowa musulunci ba an ƙune shegu. Na huɗu, in an ɗauki na huɗu aka sa a na biyar, kamar an ɗauki taro an jefa a daji. Na biyar an ɗauka cikin na shida, haka na bakwai. To shi Allah ce ɗibaka. In ni ban yi balaga ba, ai kai kayi balaga, ka san ɗibaka. Ni daga ƙauye nake, ban san balaga ba, ai kuma ka san ɗibaka. Ma'ana ɗibaka, wannan girman waya da wannan girman waya da qualities ɗinsu da darajarsu su zamo iri ɗaya, wani bai tsere wani ba, shine ɗibaka. Yanzu wannan gini da aka yi na masallaci, da wani ya tsere wani da bai zauna ba. Eh, to ai koyi da sama ne. Ibaka. Sai ya ce mai modibo.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Ai bi ma'ana wa agadasha Allah, wa agadasha Allah lailaha wa akhraja Allah duhaha. Allah ya rufe daren, ashe daren ba mai rufewa sai shi, yanzu gashi ya rufe, an shiga duk. Wa aqdasha Allahu lailaha, Allah ya rufe daren. Wa akhraja, Allah kuma shi zai fitar da duhaha, hantsin da zuwa can anjima kuma sai ka ji an kama sallan walha. An ya su ba sai ayi walha. In kai guda huɗu a ce a takwas ake yi. Shi walha yana kawo kuɗi. To shi azhar kuma me yake kawowa? La'asar me yake kawowa? Maghrib, isha'i, asubahi me yake kawowa? Malai ko da kuke yin walha? To cewa ake kuɗi yake yi. To su waɗannan me suke kawowa? Ai tambaya ne. Ah, to je wa aljanna ya ce, to ai in kai asubahi duniya da lahira ne, azhar duniya da lahira ne, la'asar duniya da lahira ne, maghrib duniya da lahira ne, isha'i duniya da lahira ne, sallar dare duniya da lahira ne, karatun Qur'ani ai duniya da lahira ne, istighfari, hailala, salatin annabi, duk. Na dai barka lafiya malam yawo, sai mun je birnin Bomo. Ina jin.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Wal arda wal arda duniya, wal arda wal barda duniya. Ba da zalika, bayan mun gama wancan aikin da haha, sai muka mulmula ta kawai muka shimfiɗa ta.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Akhraja Allahu minha ma'aha wa mar'aha. Allah zai fitar da ruwa duniya ba ko ina ka je sai ka ga ruwa. Kana tafiya tsakiyar daji, in ka ga tsuntsaye sun jeru biyu wurin, akwai ruwa a wurin. Ba sa yin harka inda ba ruwa. In ka ga dabbobi an kore su sun yi group sun yi wani wuri da gudu, musamman ma giwa, akwai ruwa a wurin. Akhraja min hama, Allah ya fitar da ruwa wa duniya, wa mar'aha, da wurin neman kuɗi, shine kiwo. Wa mar'a za ce wurin kiwo, a wurin neman kuɗi. To shi mai kiwo da yake kiwon dabbobinsa mai yake nema? Ba kuɗi ke nema ba. To ai mun kiyaye kenan. Idan ka je bance ka, kuɗin ka je nema, ka je kasuwa, kuɗi ka je nema, ka buɗe shago, kuɗi ka je nema. Allah ce na ba da wurin sai ba nan me.
والجبال أرساها.
Wal jibala arsaha Allah. In an ce arsa, anga, anga. In na ce anga, kai da kake bakin kogin Lakwaja da Mukodi, da kai kake Yawuri ko Fatakwal ko Kalba ko Lagos ko can garinku Jimeta ko Ibbi garinku ko Lau, shine jirgin ruwan da kake kallo ake ɗaukowa, za a gan shi a tsakiyar tekun ya tsaya. In ba a sa wannan ba, ba zai tsaya ba, sai ya koma baya. Duk jirgin ruwan sun auna da an jefa shi, baka gani ana wani zare a ce mai anga, ana ɗinkin hula, ba ga wani hoton wani abu ba a ce mai anga. To ai shine anga ɗin, shine arsaha ɗin. Ko ba gani tankar ɗinkin hula gardi. To shine na jirgin ruwa ne ai, da an sake shi cir sai tafi ƙasa ya kwanta.
Jirgin ba inda za shi. Idan kuma za a sake ɗauka, inji ne zai sake taro shi. Hannu dai a sako shi ya jawo ya dawo da shi bai isa ba. To haka Allah ya yi wa ƙasa da duwatsu. Shi yasa da muka ga maka ana ɓamɓar duwatsu, a yi rami fiye da wannan girman masallaci, motoci suna gudu sama kuma da gidaje. Insha Allah kiyaye. Allah kiyaye Alaji. Kuma mutane na sama hankali su mai kwance, ko ba ka gani ba ne? Kan kai kasa express wajen kan masala ɗin nan da sai ka shiga ba da nan zuwa Arfa dogon nan na Arfa nan sai ka gaji maran kalli kai tashi ana tafiya to Allah sai da hali garin neman mene ne ci ba a je a samu rama ka ji sai ba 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 gare ka ji ana ce na ba'ul ladhi wasala fi Makka لأن الجبل تعدل قضاء وقضاء مات الهقاق الله kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi. A bambare shi, a bambare, kuma ana gida a sama, kuma ana sai da feli fegi a sama ba mana dan adam da kasa da yake. Shi ko Allah ya ce yayi shi ne foundation duwatsu. Ah, Lagos da kake ji ana girgizar kasa, a yashi yake gini. Ya ci wannan fara zuwa Lagos naira 60 a jirgin kabo daga Kaduna. 60. Ina zuwa sai na ga wani wuri da ruwa. A'a, dan na dawo garin nan sai na riƙa gumi zuwa wurin baban gida. Wurin ruwan nan sai na ga ai gidajen sama. Sai aka ce ai wani ma ya girgiza, san ce malam ƙarya suke yi. Nan 80 da na zo shigewa ya ce eh kogi ne. Na ce to za a je ana aiki to amma dai ana ɗebo yashi daga can. Na ce yashi ba kace. Ni ba ruwa ƙarfin yashi. A ƙarƙashin yashi, ai ginin yashi da ginin gishiri duk wasu ɗaya. A ka je tsakiyar yashi kai gini kuma gidan sama. Ana zaune zamanin Shagari ne ko mai ne ma gidajen sama duk suka rushe. Injiniyoyi suka zo suka yi ta ƙarya. Allah duwatsu ne ya yi su don su riƙe ƙasa. Ko gidanka ka ga da marmara da wuri, gyara wurin kai gininka. Lafiya lau. Sai ce mai dattijo.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Kaji mai kyauta. Mata allakun, jin daɗin ku ne kawai. Ku ji daɗi, shi in an ce mata lokaci ne. Kana ɗan shekara 40 ko 30 a baka dukiya. Kai ta jin daɗi. 70 da ka shigo 80 sai ka ji a ba nan ne hanyar ba, nan za ka bi. Kaga tsaya ta fara faruwa ke. In ka tsaya sai a ce a zauna ka wuce nan. Don kafanka su yara suna kallon kafanka na haka. Kai ko kana ce ba komi. Ba ka ga Allah ji ganin shugaban kasa shi a garin za ka yi shi waje, rirrike shi aka yi. To da ka ɗauko shi 80 lokacin da ya zo campaign 79, 80, 81, ka ga yadda ke tafiya da gudu. Kafin ka ce kuma ya zuba turancinsa. To shi ne yau aka riƙe shi haka. Wannan sarari ne. Mata allakum ya ce duk jin daɗin ku ne. Wali an amikun da dabbobinku, sha shagalinku da dabbobinku. Yaya, yaya.
فإذا جاءت
Miko, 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 miko.
الطامة الكبرى.
Ya isa. To ba. Bari man cire gilas ɗina. Kaji ba. Da ya zo sai ce, ya faɗi kalma, ɗama, saha, ya ce fa'iza ja'at sai ce, ɗamatul kubra. Wata mesa za ta taho babba, a ɗamatu mesa, a ɗamatu al-musibar, bala'in da ɗan adam bai taɓa ganin shi ba. Amma waye ce babba? Allah. Kaga mutanen Musa da suka zo da sihiri ce bakar jawo bi sihirin azim. Idan Allah ya ce abu babba, to babban da kake yi wannan. Al'ammatu masifa mesa mai hadiya ya ce al-kubra babba. Ranar da duk abin da kake zato ka gan shi akan ƙasa ba shi. Duk abin da kake tsoro akan ƙasa ba tsoron ran nan shi kake tsoro. Yawma
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Kaga insanu aka ce kowa ya shiga. Yawma yatazakkaru al-insanu Ranar da mutum zai riƙa tuna masa a to na yi kaza ya shiga, na yi bai shiga ba. Yawa, domin kaga mutum da katin MTN ya aje abu. Ka taɓa ganin wanda bai da kuɗi ya je ya tsaya cikin gindin MTN? Ah, to ai lahira aka ne, kaga wasu za su zane nasu mai yawa. Wasu kuma ba su da abin da za su zana sai da su tsaya a riƙe su. Allah sani ka fahimce ni. Yawma ya tazakkaru al-insan, mutum namiji da mace, na kirki da ma ba na kirkin ba. Shi na kirkin zai yi burin da ma ya zo duniya bai da aiki sai bauta wa Allah. Shi kuwa ɗan cacen duniya mai tsallake wuyan mutane zai ce ta ashe za a yi ta yau. Aha, ya tazakkaru al-insan ma sa'a, me ya aikata, wa an laysa lil insani. Rika auna littafin nan ba baya magana biyu. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Aha.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Ta ɓaci, ta ɓaci, wa burrizatil jahim, an buɗe wutan jahima. Liman yara, liman yara, ga wanda yake gani, mu ba za mu ganta ba, la yasma'una hasisaha. Kaji Qur'ani littafi wise ya ce liman yara, ga wanda yake ganin ba shi can can ga suka da. Eh, wai zo mu ne kiran farauta da mafarauta da iya shege. Can ga suka da liman yara, liman yare can. Eh, wa burrizatil jahim lil gawi. Ka kuma shi kenan nake zato. An buɗe wutar jahima don hallakaku. Ashe wuta na hallakaku ne. Eh, ai musulmi za a sa shi a wuta. Musulmin abana ja'alul muslimina. To ina amfani sallar sa kenan? Gaban.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
Kai shi gidansa.
فإن الجحيم هي المأوى.
Fa amma man daga, wanda yake da Qur'ani. Aikin sa ƙetare Qur'ani. Da an gaya masa Qur'ani sai ran sai ya ɓaci. Ran sai ya ɓaci, ya mutuntike in ya gama mai Qur'ani ka gan shi can mai tafi ne. Ba su da aiki sai kin annabi. To annabi na da littafi ne. Qur'anin ma da aka zo sai aka yi maka magana aka ce wala takhutuhu bi yaminika. Yace ba kai ka rubuta ba, wai bai iya rubutu ba. A'a, ya za a turo annabi mai ilimin wannan bai iya rubutu ba sai mai gwado. Mai gwado ya iya rubutu banda annabi Muhammadu? Kan wannan fasara naka ko ake tare ba a yin sa. Wala takhutuhu bi yaminika. Ka gane ba kai ka rubuta shi da hannunka ba. Ba wai bai iya rubutu ba rago. Wala takhutuhu bi yaminika, da haɗu rubutu. Haɗu rubutu. Ba kai ka rubuta Qur'ani da hannunka ba. Idan da sabon da wayannan tsinannu sun yi shakkan abin. Haka shi ma aka saukar masa da shi, aka yi haddace, aka ce ya haddace kuma aka riƙe masa. Ka gane? Wa burrizatil jahim, an buɗe wutan jahim liman yara, ga mai gani can ga su gada. Fa amma man tsaga, wanda ya ƙetare iyaka, wa athara al hayatar duniya, ya zabi rayuwar duniya. Qur'ani bai magana biyu, ya ce wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Kar ka manta rabonka a duniya, kana da rabo, amma da kai ka zo sai ka bar akwatin lahira, ka ki jefa ma akwatin lahira, kai baka da akwati sai na duniya. To kaga wa atharal hayatar duniya, tunda ka zabi akwatin duniya shikenan. Fa innal jahima, wata jahima hiyal ma'awa, ita za ta taro shi ta babbaka shi. Mai ci a duniya ƙur'ani, ƙungiya mai ci a duniya musulunci. Wannan rabida ne, wannan Jama'atu Nasril Islam, wannan Fitiyanu ne, wannan Izala ne masu reshe dubu, wannan wane ne Fitiyanu ne, wannan waye. Sai ka ce to duk Allah ya shirye su, mu dai muna nan a musulmi. Me kace da cito?
وأما من خاف مقام ربه
Gidansa mana.
فإن الجنة هي المأوى.
Wa amma man kafa Allah, wa amma man khafa Allah, wanda ya tsoraci Allah, maqama rabbi, saboda matsayin da zai tsaya gaban ubangijin shi, position Allah da ya gani, maqama matsayin darajar Allah ya sa ya girmama Allah, ya tsoraci Allah. Wala nafsa, ya hana numfashi ransa, inda nafsa la amaratu bisu'i anil hawa, ga barin son zuciya. Fa innal jannata lillahi, aljanna hiya al-ma'wa, ita ce matattari. Shi yasa ke ci aljanna ba zai cika ba, sai ka ga ranka ya ɓaci, kai kuma kana so ya cika, kuma ka gane ba ne. Duk an fi son kowa da ya zo ya sallah duniya shiga aljanna, wannan kuma ba zai yiwu ba. Duk wanda ya azumi a duniya yana so ya shiga aljanna ne, ce a'a, ai a duniya ma na yi kasafi. A angon ku sai ka juya ka leƙa masu arziki nawa ne. Wani angon za ka samu mutum 500 duk su Musa ne ba ne. See me well well. Eh? Jabaru. Ah, to alga ta malam me? In za ka ba da sadaka kai aiki mai aiki tare ka ba da alga ta malam. Eh bana. Idan duk ai shi ya gaya maka ma a shu'ara ko a cikin sura ne ko na da aka ce Isa in ya zo kowa zai kuɗi. Sai kowa ji daɗi, Malam Ali dan gungu kowa na so ya kuɗi, ana alhamdulillah. Da muka zo muka ce wannan hadisi a cika cika ai sunu sai kuɗi bai Yahudi. In banda bai Yahudi za a ce Isa ba zai duk faɗan fa kowa ne zai yi kuɗi. Sai Allah ya ce ah walau basada Allahu rizqa li ibadihi ai da bazo fil ard, ko ba ka ba ne? Kowa ya kuɗi, to wa zaka aika? Wa zai ma gini? Wa zai ma sharan gida? To kato rigar ka nan wa zai wanke ma? To kuma a kuɗin ma a ce duk mata sun yi, wallahi baka aure kowa. Kai kuɗi, kai kuɗi. Na ɗaya ne ta fi ka kyau. Na ɗaya kai kake da buƙata zuwa gare ta kuma ta yi kuɗi. Ai tsari sai Allah ne. Sai ka je kawai daji can wajejen ku don ka gaba fulata na kyakkyawa ba ko kun shanu su uku ne da karansu ɗaya. Da ka zo ka aje kuɗi sai a ɗauka. Ka je can Borno ka ga wata mai tsaga tunda kana so a fiye da cikin ka. Ka ga ba komi a gidansu kawai sai kara ka ɗauko ta ba su da komai. Ya ce ku zo gari a muku gini matsiyata ku rabu da wannan wahalar. Haka Allah ya tsara kayansa. Ya ce walau basada Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ard. Walakin na zulmi kadarin a gutsara maka kami ka ilu 100,000, ayatul lahi 70,000, a zamun mai misali ba a bashi 60,000, haka za a gutsara ni a ban tiriliyan. Kai kuma a baka kai ta sai da ƙwaya ba ya shi wani a kan ke me kace da tijo?
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Aha, aha, ina jin ka mutum
فيما أنت من ذكرها.
Ina jin ka kanin falalu.
إلى ربك منتهاها.
Sai ka ce yayi aiki, sai ka ce yayi aiki. Wai tambaya ma yake, wai shi za tashi? Wai yaushe za tashi? A kyau. Yas'alunaka, wai na tambaya an sa'ati, as-sa'ati, yaushe ne tashin kiyama? Yaushe ne tashin kiyama? Wai ma da ya zo sai ce ayyana, habar mubtada ya gabatar, mursaha mubtada muakkar. Ayyana kaga mursaha daidai da wancan da na gaya maka dazu. Wal jibala arsaha, wancan fi'ili ne, wannan noun. Wal jibala arsaha, duwatsu mun mai da ita su zamo turaku na ƙasa, su zamo su ne abin da angar ƙasa. Nan kuma sai ce yas'alunaka, suna tambayan ka an sa'ati, yaushe za tashin kiyama, ayyana yaushe ne mursaha, za a zo a tabbatar mana da ita mu ganta. A zo da ita kamar jirgin ruwa, mursaha, a ajiye ta kamar da ake ajiye jirgin ruwa, a sake angarsa mu ganta. Sai Allah ya ce Muhammadu ka ce musu fi ma'an cikin wanda kai min zikira, kai iyakan ka ambaton ta ne kawai. Kai zaka ambato da cewa dai kiyama zai zo. Maganan date da rana da lokaci da wanda za a yamutsa da su ba hannunka yake ba. Ila rabbika, zuwa ga Allahnka.
Muntaha intaha inji mai kawaidi. Ila rabbika muntaha, matakar sanin kiyama wannan na hannun Allah. Allah shi san lokaci. Innama anta kadai kai annabi.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Aikin ka da kai da ni da mabiyanka gargaɗi. Innama anta aikin ka munzurun gargaɗi. Kuma in ana wa'azi fa manya ka shaha mai tsoron Allah ake wa. Yasa ka je gidan gogi ka fara wa'azi ya ce lafiya. Ka je inda ake karta lafiya. Ka je ana kiɗa ka zo ka tsaya kana ce ku saurare ni. A kai mai neman mana. Samu dandalin sarki. Ka tsaya a dandalin sarki, ka sanar da mai anguwa, ka sanar da ɗan sanda, za mu faɗakar da masu son faɗakarwa. Kuna da magoya ba ce kai ma kana ciki ba ka son Allah. Yana ciki. Ya buɗe. A buɗe. Ya fara wa'azi. Wa'azi kawai. A dandalin. Masu kana yi ko rufe ido ba za ka yi sai ga wani ya bar jakansa ya zo ya tsaya haka. Sai ga wani ma ya zo ya tsaya haka. Musamman ma irin na zuma da Ali masu tafiya na dawowa. Yayi can ku tsoraci Allah banda zina a rumfunan kasuwa, kar ku cuci haƙƙin masu gidanku, banda sata, banda algushu, a kawo naman sa a sa ruwa, siga a jika, za ku ci ubanku a lahira. Wai waye wannan ne? Bako ne? Bako ne wannan? Eh mai, yake gane ce bako ne. Sarkin kasuwa kaji wani mai wa'azi mai tada hankali can yana zuwa ci. Banda cin amana! Ku shugabannin kasuwa ku ne azzalumai yan wuta. Dandali ne ai. Kai ma ka zo kai faɗi naka. Ai ka san wa'azin mu ta shegiyar ba ma neman izini. Daura za mu je sai muka ce masani shine shugaban izala nan. Ya ce ya je ya gaya ma sarki, sarki ya ce sai ya samu lokaci samani ne sai sha. Ya ce kai ma da kaje ka gaya masa kai ma da mushriki ne. Me ne wani maganar sai an gaya mishi? Ranar Asabar za mu sauka Daura. Usman a gaya ma kowa inda haɗin sunna wal jama'a mu haɗe. Kawai ranar Asabar muka ci ƙofar gidan 81 sai wa'azi kawai ga aka kama ya kawai. Sakkwato aka je aka samu sarki musulun ya ce wa ga wargi ba ma ciki. Aka sai da tare su to muna tahowa kuwa. Wanga wargi wa tahowa. Shi ma muka dandalin filin ƙwallo muka cika dam. Muka ɓaci wanda za mu ɓata. Muka naɗa kayan mu sai gida. Rama tun da ba gaza ce kada kowa ya tafi ko ina. Ah, to ka je lungu, kai uke ne ka guntu. Ba da wani yake su nade kan su tafi da kai ba gaba ɗaya. Ya ce duk wanda ya fita ba Ahlus sunna ba ne. An daɗe yana shege a kasan nan banda ni. Yace inna ma anta munzir. Ya kanka annabi kai mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne. Man yaka shaha ga wanda ke jin tsoron Allah. A tsoraci Allah kadai. Arzikin ma tsoron Allah. In ma ilimi kake so ka tsere kowa ka ji tsoron Allah sai Allah ya baka ilimi ka tsere kowa. Duk abin da kake so a sarin nan wallahi in dai ka ji tsoron sa sai ya daga ka shi. Ah jama'a, Abubakar Gumi duk malaman nan fa Gumi ya sun fi shi ilimi. Nasiru Kabara abin da ya sani na ilimi Gumi bai samu kashi ɗaya ba. Da ya taso daga Sokoto wajen Malam Junaidu, Waziri Junaidu, ya ce to a ina zan yi a shafa? Ya ce in ka ji Kano akwai malami na ka tai wurin Nasiru Kabara. Ya je wurin Nasiru Kabara ya buɗe shafa. Duk malaman kasu a zare sun fi shi karatu da larabcin, sai ya fi su tsoron Allah, sai ya ɗauki Qur'ani shi ya riƙe. Ga Qur'ani duk wanda ya zo gaban shi ka zo da ta ce tsaya ga batu mai kakka, ga batu mai kakka. In ka kawo hadisi ce i na san da wanka, amma mai Allah ya faɗi. Dole suka bari. Ibrahim Kaula da ya zo kasan nan aka ce akwai wani ba wahabi ya ce ku kiyaye shi. Shi ko Gumi shi ya ɗauki ƙaran Ibrahim Kaula ya kai Rabida ya ce kafiri. Ya zo da diwa ne nuna wa mutanen Makka ce kafiri ne, din ya ce yana cin abinci da Allah, yana tsalle da Allah. Ibrahim Kaula aka kira shi zo maka yi zuwa. To in ka riƙe Allah sai Allah ya ɗaga ka. Amma ka riƙe Allah ƙarƙashin inuwan Qur'ani.
Kar ka riƙe Allah ƙarƙashin ɗan kwali da gemu. Duk abin da Izala take faɗi da Ahlus Sunna da sauran duk ƙarya ne. Qur'ani shine miƙaƙƙen hanya. Qur'ani shine miƙaƙƙen hanya. Ai kaga kuma ba dan Izala ba ne. Ga kasa din auren Hassan. Yace shi musulmi ne. Abin da ya faɗa ga kasa din auren Hassan kafin ya mutu ya ce shi musulmi. Shi musulmi. Musulmi ne. Wanda ko bai mutu musulmi ba bai samun aljanna. Ka annan
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ya ce ka annabin kai ka ce su masu jayayya da gaskiya. Yau makuni ya rauna za su ga tashin alkiyama ta taso an tada kowa da kowa. Wani ma zai ce dan yalbasu za su ce ba su ma zauna a duniya lalabisa wa labisu. Wani zai ce gashi ne kaga dai gidan da ka gina dai ka samu abin nan IBB ka aje can balki ka zauna da ai magana ga gidanka, amma sai ka ji mutum ya ce gashi da gidaje ba, wani zai ce shi bai zauna ba a duniya ba. Kaji Qur'ani lam yalbasu cewa suke ma ba su zauna ba. Wani ya ce to ma in dai ma an zauna ma illa ashe ta wataƙila daga shafin rana ne zuwa faduwanta. Wani ya ce kai ma kenan da kan rade. Auduha wani ya ce hantsi dai ƙarfe 10 dai muka yi a duniya. Ah to in baka gane haka ba, shi ya ce shekaran mu 1000, in mun ce yau muna da shekara 1000, kwana ɗaya ne nashi. Kaga ɗari ɗari sau 10 kenan cikin 1000. To da ni da kai Mamman da Mamman da Mamman da kanmu, idan muka samu 100 har proud muke yi. An zo da wani hadisi na banza an ce al'umma annabi ba su wuce 70. In ka 60 ko me aniyar su ya bi su da banza. Ai na gode mutumin da na Kano wanda ya takarar shugaban kasa zamanin baban gidan da mai shekara 90 da wani abu. Wannan Inuwa Wada, kawun Murtala. Lokacin da ya tsaya takara yana 70 da wani abu. Eh, sai dan jarida ya ci ranka dai ga kuma hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce al'umma Annabi ba su a wuce 60 au 70, ya ce baka gane hadisin ba ba. Allah ma aka ce. Kuma ba shi a cikin hadisi. Ilimi ne. Ya ce kalla ma kaɗan ne. Shi ne bai karyata ba. Ya ce ko to ka sani ni ina daga cikin wanda zan wuce, an ce kalla ma. Kuma babu shi a cikin hadisi. A dole a yanzu ba shi. Shi ko yana 70 da wani abu, kuma yana neman shugabancin kasa. To ya za zuwa ce masa a ce annabi ya ce sittuna au saba'ina. Wannan kayan Allah ne, rayuwa na Allah ne. Babu wani mai hannu a rayuwa banda Allah. Dan uwana ai ba mu manta da Annabi Ibrahim ba. Bayani mu wannan auren Allah ba. Yana son Allah ya nuna masa yaya yake kashewa, yake rayawa. Kaga da Allah ya nuna masa shi ya zama Allah, Allah ya tashi. Domin Allah bai rayawa, bai kashewa, to bai azurtawa, bai talautawa. Sai Allah ya ce riƙe wasu yan tsuntsu kawai. Ai ba lakani ba ne. Har ma aka ce ya riƙe kawunan su a hadisin banza. Allah cewa ya diye nike su, ya harkan da angulun da waye diye nike, ya je raba su akan dutse. Kuma aka bashi umarni, da ba bashi umarni ya kira su ba. To da aka bashi umarni ya kira, ya sake nika wasu tsuntsayen. An sake ba su wasu tsuntsayen ba. A baka rayawa da kashewa, yanzu kamar kai din da aka ce aka baka raya da kashewa. Ni dai na san zaka bani ko dun zaman na mutunta ka. Malam Husaini ne nake faɗa. Abokin Mamman mai oya. Wai a baka rayawa da kashewa. Wonderful. A to ai ka zama Allah. Inda ko wanda za a ba su ba a ba mala'iku ba. Kaga su ne dai ba sa saba wa Allah. To amma aka hana. Position shi ne wannan. Rayawa da kashewa da azurtawa da ɗaukakawa da girmamawa. Shi yasa sai ka yi tsafi. Sai ka yi tsafi ya baka. Sai ka haɗa wani da Allah. Ka ce Allah zai yi don albarkan wani, to shi wanan waye shi? Idan ka ce annabi ne bawa ne, in mala'ika ne bawa ne, kai ma dai bawa ne.
Duk a cikin da zaka roke shi sunayensa ne, sai ce Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, ya ta jera maka alif alif, shine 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 shine. Babu wani annabi da zaka roƙa ya maka wani abu. To ka duba mutanen mu sun je maka ga kaburbura nan a Madina. Albarkacin kabarin Fatima radiyallahu anha, Allah din darajar tsarkin da ke tsakaninka, ahlu sunna kenan, din darajar tsarkin da ke tsakaninka da kace muso annabi kai mana, wai dabara ne kada ce don annabi. Kafiri ka kira Allah mana ud'ullaha. Eh, din kaunan da ke tsakaninka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ka yi min. Wai dai a tsaya a alƙur'ani a zamo tsarkakakke, kad aflaha, a zamo tazkiyar tsarkakakke, ba a yarda da wannan ba. Ita ma ahli sunna kafira ce, balle kuma ka je su jamage gabaki ɗaya ke. Na ce maka ana da wani malamin shi a Amina, girma ban girma muka sadu da shi ma turnuku, sai ya fito min da wani lakani gwanin sha'a, muna ta karanta gwanin shi'a ya izala ya shi'a, ya ce mana karanta, muna ta karanta. Na ce a wannan zan yi, wannan zan yi. Ya ce dai karanta ne can. Sai na ji aka ce albarkan Fatima, albarkan sai da ran ce aje ko mun kyan shi ma ba na so ba. Allah zai maka dunwa ne, to ai bai da matsayi kenan. Shi wannan din waye ka'ida dama abin da ake domin sa, Malam Ali mahaifinka ne. Sai wani zai ce to Allah dun tarayyar mu da Ali kamun, to ai Ali babba ne kai a gare ka ko? To shi kuma Allah Alim babba ne a sama da Allah. To kuma yin alim ai zaka zo ka ce kamun dun son Allah. In dun Ali ne wata za a yanke kuma ba lada, ba lada. Yasa mutane da dama za ka gani ana cikin sabon an je lahira aka tsare wani ma sai ka rasa dalili. Ba laya ga wata laya. An ce laya ba kyau, amma akwai wata laya. Su suna ce maka duk wanda ya rata laya kafiri ne. Wanda ya rata laya shi an jima. Mika ya ba ta nan.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Amin, amin, amin. Ya.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Amin Allah.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin, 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 amin. Amin. Amin Allah. Amin Allah.
ربنا اغفر لي ولوالدي
Amin, amin, amin.
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allah shi yafi, Allah shi amsa, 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 Allah shi amsa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
Haka.
وقنا عذاب
Allah shi haka, Allah shi haka, Allah shi haka.
وقنا عذاب النار.
Allah shi haka, Allah shi haka.
وقنا عذاب النار.
Allah shi haka.
وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin ya Allah.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, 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 amin.